Wani jawabi mai muhimmanci da shugaban 'yan sanda na garin Konni ya gudanar a ƙarƙashin wata tawaga ta musamman da Madaki suka kai ziyara na waye kai ga matasa a cikin garin Konni a ranar jiya da ta gabata. Jawabi ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasa ya tsaya ya saurare shi kuma ya amfani da shi domin gina goben shi da kuma kare martabar ƙasar shi a idon duniya. Haka zalika akwai muhimman bayanai wanda suka bayyana wanda za su iya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma hanyoyin da za a bi domin magance matsaltsalu na rashin tsaro da ake fama da su a cikin ƙasar mu da ke ci yake cinyewa tsawon lokaci. Baya da haka kuma akwai kira ga matasa wanda suka ɗauki makamai akan hanyoyin da za a bi domin a shayo kansu su ajiye makamai su dawo gida a ci gaba da gina ƙasa kamar yadda Madaki ya yi daga bisani kuma ya dawo cikakken ɗan gwagwarmaya wanda yake da matuƙar kishin ƙasa a cikin zuciyar shi. Ba za mu cika ku da jawabai ba ko surutu ba, za mu saka muku bidiyon ku ji yadda al'amarin ya wakana, da fatan za ku tura wannan saƙo har zuwa ya kai ga wanda ya kamata su saurari wannan jawabi su yi aiki da shi kuma a samu matsayar da ake buƙata.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, ƙungiyar matasa ta Konni, baƙonmu Madaki da tawagashi da shugaban matasan da nace biyu, communal da départemental, mai CLS da magatakardar commune urbaine ta Konni. Salamu alaikum. Alhamdulillahi, mun samu nan koko babban birninmu na Konni yau ya karɓi ziyarar wani ɗan taliki mai muhimmanci bisa waga gwagwarmaya da muka yi ta ƙwato incin ƙasarmu, ta kishin ƙasarmu da ake ma zancen ƙasa Labu Sanino. Ina ganin ɗan talikin nan na san kowa ya san shi, da ake ma Madaki. Ɗan uwanmu na da ya gane abinda inda hanya ta sa gaba, ya ce ya bar duk wata gwagwarmaya ta adawa, ya bar tawaye, ya komo tare da mu 'yan uwanshi don saboda mu kama mu juna, mu ƙwato ko mu tsare incin ƙasar ga tamu, mu ci amfanin arzikinta hankali kwanci. To shi na ya tsara wanga rangadi na cikin ƙasa gaba ɗaya, shina zuwa gunduma-gunduma, jiha-jiha, da'ira-da'ira, shina waye ma matasa kai da al'umma, shina jawo hankalinsu don saboda sauran 'yan uwanmu su gane su ma su aji makamai, su zaka mu rungumi juna, mu ce ma maƙiyinmu tir Allah wadai, mu zaka mu gina ƙasarmu tare, mu ci arzikinta hankali kwanci. Cikin zan karanto muku waɗansu cikin gargaɗin da suka tai da shi, tunda waɗansu na zan karanto muku. Na farko su ne yanzu ƙalubalen ko ƙaƙa na za mu yi mu ciwo kan ƙalubalen da ƙasashenmu na AES suke ciki yanzu. Kuma shina tahe da labaru iri-iri wanda za su sa matasa da al'umma duk gaba ɗaya su gano da mahimmancin gudun ta'addanci, mahimmancin rungumar juna da juna don mu ƙwato ƙasar ga tamu. Magana ta uku mai mahimmanci shine a ji ra'ayinku ko kuma a ji naku ra'ayi bisa tahiyar ga tamu ta refondation da ake ma zancen ƙasa Labu Sanni. A taƙaice cikin ɗan tsamuwa na ni, amma shi ya ɗauki magana zai kwakwaɗe muku su haga ƙoya don ku gane da aikin ga suka yi Na kishin ƙasa ba ƙaramin aiki na ba. Na gode muku.
Salamu alaikum. To, da farko dai muna yi muku godiya. Allah ya saka muku da alheri. Wanga tarbo da kun kai mana akai insha Allah. Kuma magabatan Konni su ma muna yi musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Ƴan uwanmu, ban tsawaitawa, zan gajartar da zance na saboda duk abin da yawanci za mu faɗi kun sani. Amma mu abin da ya sa muke wanga aikin saboda muna buƙatar shawarwarin matasa da kansu dangance abin da danganci ƙasar mu ta Nijar. Ƴan uwan, mun yawo cikin Nijar ƙwarai, amma yawon da muke yi gaskiya ba talla wani ba ne muke yi, ba zancen wani ba ne muke na muna ɗauka muna kai. Abin da danganci ƙasar mu ta Nijar akan ta ne muke na muke yawo. Yaya ne za mu yi mu jawo hankalin matasa? Yaya ne za a yi a ƙara haɗa kai bisa kan wanga rashin tsaro da ya addabi ƙasar mu ta Nijar? Idan ba ku manta ba, ku ma kankan kun sani nan cikin garin Konni, duka mutanen da ke nake ta'addanci yawanci matasan mu ne na Nijar. Ba wasu ba ne ke hitowa daga wani waje, sai dai wasu ne daga wani waje suke unhwani da matasan mu na cikin ƙasar mu, suna sa mana tashin hankali wajen gama muna kashe junanmu. Abinda yasa kuma dalilin da yasa ni ne ɗauki wanga aikin, saboda na shiga daji kuma na gani yadda an ka so a yi unhwani da mu domin a kawo wani tashin hankali wanda bai da iyaka cikin ƙasar ta Nijar. Zaman mu daji, ƴan uwanmu, kun san lokacin da muke cikin daji, to ƙasashe manya sun zo sun neme mu, da ƙasashen mu makwabta su ma sun zo sun neme mu. To abin da ya ƙara jan hankali na kenan na ni na in dawo gida, saboda na ga su yadda sun ka nuna muna soyayyar ƙasarsu da al'ummarsu. To me yasa mu kuma za mu gaida wani ya ce zai ba mu wani makami ko zai ba mu wasu kuɗaɗe ko zai muna wani kamu wanda ya nuna cikin soyayya ne zai muna don mu sa tashi hankali cikin ƙasar mu? Lokacin da, idan ba zan manta ba, muna daji, akwai ƙasar da ta neme mu da sunan cewa za su ba mu makami, za su ba mu kuɗi, amma arzikinsu da ke cikin ƙasar Nijar da mutanensu da ke cikin ƙasar Nijar kan mu taɓa. Amma abin da ya danganci wajen ganmu da gwamnatinmu, wannan duk abin da zai faru a tsakaninmu su babu wansu, amma su kayansu kan mu taɓa. To wannan ya jawo hankali na na sanin mahimmancin ƙasa, tunda su abin da yasa sun ka ce kan mu taɓi mutanensu, kan mu taɓi kayansu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda su sun san mahimmancin ƙasar su. To me zai hana mu kuma mu maido hankalinmu, mu san mahimmancin ƙasar mu, mu san daɗin ƙasar mu? Saboda wannan ƙasar in ta ɓace, mu duka mu ne za mu ɓacewa. In wani tashin hankali ya shiga cikin wannan ƙasar, mu duka ne ba za mu samu wajen zama ba, ko wajen ibadar mu ta addini sai ya yi mana wuya. Banda haka kuma akwai ƙasashe makwabta wanda su kanka kuma sun yi mana alƙawari na cewa za su iya taimakawa da soja nasu na ƙasarsu, amma da sunanmu ne sojan zai zuwa cikin ƙasa a tadda duk wani rikicin da za a taddawa. In sojan sun ka zo sun ka tadda wani hari ko sun ka kai wani hari, mu ne za mu fito mu yi magana, saboda mu ne a ƙyan ƙasa. Su kuma ba don komi ba ne, saboda akwai wani unhwani da suke son su cimma cikin ƙasar. To kun ga waɗanga dalilan su ne masu ƙarfi wanda ya sa ni kan kaina na dawo gida, nake to zan nemi gwamnati da kanta da al'ummar Nijar in gaya musu abin da ake ciki. Matasanmu da ke can daji, kullum fatanmu yaya ne za a yi mu ba su gudunmawa su dawo. Waɗanda ba su tai ba kuma, yaya ne za a yi mu ba da gudunmawa mu hana musu tahiya? Saboda waɗanda ke tahiya cikin daji da yawa ba a sani ba. Wallahi waɗansu ana zowa a yaudare su, a yi musu ƙarya, a kai su cikin daji ne. Lokacin da ka shiga daji kuma, a lokacin nan baka da kanka. Aikin da za a sawa ka yi, idan ka ce ba ka yi, kashe ka ne za a yi. Idan ka yi aikin ma ka ida kuma, daga ƙarshe kashe ka ne za su yi, tunda kai kana aiki ne tare da su, sun san ka san sirrin nasu, kuma su sun san suna da wasu buƙatu cikin ƙasar nan. Kenan kai da kai musu aiki, da kai da wanda ma bai musu aiki ba, su a nasu burin duk su ɓadda wannan don su zo su mallake abubuwa da dama cikin ƙasar mutum. To ba zan tsawaita magana ta ba, zan wucewa a gaba. Sai magana ta gaba shine abin da danganci sojojinmu na ƙasa. Ƴan uwa, yau kun ga yadda sojoji suke na suna ƙoƙarin su cikin ƙasar ta Nijar. Amma da yawa daga cikin matasanmu akwai abin da ba su gane ba. Sai idan ka ɗauka cikin hanyoyin yanar gizo-gizo wannan, akwai mutanen da yawa wallahi, wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani, wasu kuma tare da su ne ake komai. Akwai mutanen da yawa kuke gani cikin yanar gizo-gizo, wallahi hannunsu guda da ƴan ta'adda. Duk abin da kaga ake yi, tare ne ake yi. Su suna nan suna kokowa da hankalin mutane su ganin cewa yaya ne za su yi su gamsar da al'umma kasawar sojojinmu, yaya ne za su yi su yi abubuwa cikin réseaux sociaux wanda zai ba ƴan ta'adda ƙarfi. Kuma tare ake, amma mutanenmu da yawa ba su sani ba.
To akwai waɗanda kuma suke biye su, suna kama musu cikin rashin sani. To yau sojojinmu, abin da muke so mu duka mu matasa mu gane, sojojinmu gaskiya ba mutane ba ne waɗanda za mu nuna musu rashin kasawarsu, saboda mutane ne waɗanda ke cikin daji dare da rana, kowane irin yanayi suna ƙoƙarin ganin ya ne za su kare al'umma, ya ne za su kare dukiyoyin al'umma, duk da sun san cewa wannan aikin nasu akan rai ne suke na suna yin shi, amma kun ga kullun dare da rana suna nan suna yi. To shine muke son da matasa mu kasance masu ba su goyon baya da ƙarfin gwiwa aikin da suke na suna yi, kuma mu kasance masu yi musu addu'a. Sai zance na gaba kuma shine mu matasa mu kiyaye da irin yadda yanzu aka ɗauki wani salo na sauya tarbiyyarmu, na cin mutuncin shugabanninmu, na cin mutuncin malamanmu, na cin mutuncin sarakunanmu da duk wasu dattawa da ke cikin garuruwanmu, da ke cikin unguwanninmu. Gaskiya waɗannan mutanen idan muka ce ba su daraja a idanunmu, to mu kanmu kana iske ƙasar tamu ba ta samu wata daraja a idon mutane. Mutane ne waɗanda su ne gimshiƙan ƙasa, su ne gimshiƙan gari, su ne gimshiƙan unguwa. Kenan ya kasance mana tilas mu ba su haɗin kai, mu yi musu biyayya don mu samu mu dace cikin kokowar da muke nan muna yi akai, insha Allah. Sai zance na gaba kuma shine abin da ya danganci harkar ƙabilanci. Gaskiya mu yi ƙoƙarin duk abin da zai kawo mana ƙabilanci mu guje shi, saboda har yanzu mutanen da ke nake kokowa da mu na ganin cewa yaya ne za su yi su tadda wani yaƙi cikin ƙasa, suna biya hanyoyi daban-daban. Idan ba ku manta ba, ƙarshe-ƙarshen ga ana nan da unhwani da mutane da yawa don su sama mutane abin da ya danganci tunanin ƙabilanci cikin kawunansu, don waɗancan maƙiya na waje su cimma burin shi akai. Kuma kowa ya san yaƙin ƙabilanci idan ya tashi ba a san inda yake tsayawa ba. Wuta kana iya kunna ta, amma ba lalle ba ne kai ka iya kashe ta. Saboda haka ne muke son dukkan mu mu gane. Yau ƙasashe da yawa kuna gani, mu ɗauki ma misali irin abin da ke faruwa Sudan. Yau akwai mutanen da su ne farkon tadda hutan nan na Sudan, amma yau in na su samu, wallahi ga a kashe hutan nan, amma ba ta kasuwa gare su, su kuma da suka tadda ta ba su iya kashe ta. To dan shi ne abubuwa kuka ga irin haka kan na su zo ake ƙoƙarin a tashi a yi tsaye, mu haɗa kanmu, Allah shi kama muna, kuma ƙasar mu mu ci gaba da zaman lahiya kamar yadda ake na ake, insha Allah. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci. Kenan kamar yadda an ka gaya muku, wanga zancen da na yi ba abu ba ne baƙo, sai dai ku ya kasance gimshiƙai ne cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau mu dukan mu kowane yana iya tashi ya ba da gudunmawa cikin irin wanga jawabi da mun ka kai. Kenan kuma muna buƙatar shawarwarin ku, abin da danganci matasanmu da ke daji, abin da danganci matasanmu da ke sha'awar hita, abin da danganci matasanmu da ke cikin réseaux sociaux. Wannan suna nan suna wasu abubuwa, wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani, wasu kuma tare da su ne ake shirya komai. Abin da ya danganci kuma kiran al'umma baki ɗaya na ba da haɗin kai da guje ma duk wani abin da danganci harkar ƙabilanci akai, insha Allah. Kenan ba zan tsawaita ba, nan zan tsayawa. Gaskiya mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Assalamu alaikum. Ni da sunan commune, conseil communal na Bazaga, a matsayina na président communal de la jeunesse, donc na commune na Bazaga. Donc zan yi magana akan volet inda shi Madaki ya yi magana akai na insécurité. Ya za a yi matasanmu da a cikin insécurité, ya yi kamata a yi saboda su samu su ajiye wannan makamai, su bar wannan banditisme local? Sannan wanda ba su yi ba, wanda suna ba su cikin wannan insécurité, sauran matasa ya za a yi su kuma a hana su su shiga? Sannan shi da kanshi ya kawo mana kuma zancen carrière ɗin shi, période ɗin shi, ya kamata ya dawo à peu près ko ya aka yi sa ya dawo ya hito da wancan rakiya ya komo, donc pour le patriotisme, donc saboda kishin ƙasa. To ni ina gani abin da ya kamata a yi in ana so matasa da suke cikin insécurité su bari shine, daga farko an ce in ana so a yi maganin abu a ta cikin racine. Donc kenan misali in kana so kai maganin matsala, an ce il faut aller à la racine turanci. Kenan ya kamata a koma bisa ga tarbiyya d'abord ta mutane. Ya kamata a yi sensibilisant mutane, tarbiyya. Par exemple, ana ɗaukar lakwal boko, ya kamata a sa mutane tarbiyya, a sa mutane patriotisme, san ƙasa. Kai a matsayinka na ɗan ƙasa, quels sont tes devoirs? Me ya kamata kai ma ƙasarka? Tunda wanda ya san muhimmancin ƙasar shi, ya san abin da ya kamata shi ma ƙasar shi, ba yanda za a yi, akwai wuya ya shiga cikin irin waɗannan abubuwa na harkar banditisme local.
Sannan gwamnati ya kamata ita da kanta gwamnati ta ƙara bisa ga aikin da abubuwan da take nan gayi. Lalle abun yabawa ne, amma gwamnati ta ƙara effort na a yi créer opportunité na ayyuka ga matasa, tunda mun san da cewa shi wannan banditisme local inga, abun da yake sa shi mafi aksari shine rashin aiki. Mutane ba abun da suke nan ga yara suna zamani, matasa ba su komai kenan. Don haka da an zaka yi musu proposal wani dan abu, abin da bai kai bai kawo ba, tahiya za su yi na kuɗi, dole ne su shiga, ils vont s'engager cikin wannan harka na terrorism, na banditisme local. Kenan gwamnati tana da intérêt na ta yi créer opportunité. Ba mu ce gwamnati ta sa kowa aiki, ta yi créer kowa aiki, non. In an ce ai créer opportunité, shine ya zan c'est très facile pour le jeune yau su créer entreprise, su iya ɗaukar kansu da kansu, ko ba haka ba? Sannan kuma a makarantun nan mu ya kamata, muna proposer ne, misali, ya kamata a ce yau an sa waɗansu ya kace matière da suke kwatanta ma matasa patriotism, a rage waɗansu théorie da suka yi mana yawa, tunda ya diba yanzu actuellement ana ta ɗauke, ana ta samun diplôme ga sunan, diplôme ga sunan, mais en réalité le diplôme là ne font rien. Su da kansu sun kasa kawo ciwo wannan matsala ta chômage da a samu a kawo, a samu a créer emploi. Donc ya kamata a canza muna système éducatif shi da kanshi, a kawo muna système éducatif qui va nous conduire donc à la création, tunda in ba haka ba kullum donc masu yala jeune da suke samun diplôme suna dawowa zamanin da suke ignorer. Gwamnati kuma kowa ya sani ba ya ba kowa aiki, mais in akwai, hein, voilà. Oh, merci bien.